Kada ka sake ka rena ma mutanen ƙaramar hukumar ka hankali, kuma kada ka sake ka ƙaddara cewa ka fi kowa dabara, ka fi kowa wayo. Ga misali, nan ƙasar Rasha akwai wani malami kawai ya shigo cikin aji, yara ne 'yan shekara 9, 11, kawai yana zuwa cikin aji ya ɗauki alli, kawai sai ya rubuta Allah, sai ya rubuta Allah a bango, a blackboard. Sai ya juya sai ya ce ma ƙananan yaran nan, "Menene wannan?" Ya taɓa tebur, sai yara suka ce, "Ka buga tebur." Sai ya nuna ceiling. "Menene wannan?" Yara suka ce, "Ceiling." Sai ya taɓa tebur. "Menene wannan?" Yara suka ce, "Tebur." Ya ta nuna su fanka, su wuta, yara na ba da ansa daidai. Sai ya juya baya sai ya ce musu, "Me na rubuta nan?" Sai suka ce, "Allah." Sai ya ce musu, "Ina Allah? Ina Allah? Ina Allah?" Suka yi shiru. Ya ce, "To kun nuna mani fanka, kun nuna mani tebur, kun nuna mani kujera, kun nuna mani ceiling, kun kasa nuna mani Allah. Dama darasi na yau ina so in gaya muku cewa babu Allah." Daga cikin sharuɗin koyarwa shine in ka gama ka ba da dama a maka tambaya. Wallahi akwai wanda Allah ya ba hikima a cikin ta fita har abada. Lokacin ansa ya zo sai yaro ya ci daga hannu, "Ina da tambaya, malam." Ya ce, "Me ya tambayar ka?" "Malam, ka ban dama in zo gaban aji in yi tambaya." Ya ce, "Na baka." Yaro zo ya ce, "Malam, ina so ka ban dama in yi amfani da jikinka in koyar da yara." Ya ce, "Na baka." Sai ya dafa kan malam, sai ya ce ma yara 'yan aji, "'Yan aji na, me na taɓa?" Suka ce, "Kan malam." Ya je wajen hannun malam, "Me na taɓa?" "Hannun malam." Ya taɓa idon malam, "Me wannan idon malam? Me wannan hancin malam? Me wannan bakin malam?" Sai ya ce masu, "To malam, na tabbatar da kai cewa kai mahaukaci ne, saboda sai ka nuna mana hankali a jikinka kamar yadda muka ga kanka, muka ga idonka, muka ga hancinka, muka ga bakinka. In ko baka nuna mana hankali amaliyan muka gan shi zahirin ba, wallahi kai mahaukaci ne." Malam ya ta rantsuwa cewa wallahi ba a ganin hankali kuma bai kora hankali. Ya ce kamar yadda ba a ganin Allah bai kora Allah ba. Kada ka rena mutane. Ni shine a shawara, kar ka rena mutanen ƙaramar hukuma ka gansu a matsayin ƙauyawa. A cikinsu akwai wanda Allah bai hikima da basira da hazaka da kaifi hankali fiye da kai.